Akwai wata baiwar Allah ta ce min in faɗi wannan magana, in fito in faɗe ta don mata su ɗauka zama izina a gare su. Ta ce min wani irin abu ta shiga na jarrabawa. Ta ce tana son mijinta so mara misali, don haka in ya ɗauko zancen aure hankalinta yake tashi, ba sa zaman lafiya. Ta ce duk yanda za ta ga auren nan ya fasa shi sai ta yi. Haka Allah yake bata nasara, in ya ɗauko aure ta ɗaga masa hankali, ta dinga koke-koke da roƙon Allah da abubuwan da ba a rasa ba dai auren nan sai ya watse. Sai bayan shekaru hankalinta da jikinta, tana ta gode wa Allah cewa ta yi nasara, wannan aure an fasa, an fasa yinsa. Ashe mijin nata ta ɗauko yarinya ta kawo gidan a matsayin mai taimaka mata, matsayin aikinta. Ashe mijin wannan shirin da ya samu tasa ne. Ashe soyayya suke zubawa da wannan aiki, ba taɓa sani ba. Tsawon shekara 2 tana zaune da yarinya a cikin gida. Sai lokacin da Allah ya sa za ta gane, ta gane lokacin da ya siya mata wata waya, ta ce bai kamata ba, ta fara ƙorafi, ya hauta da faɗa, sannan ta fara ɗan binciken su. Daga baya ta gano ashe soyayya suke. Bayan ta kori yarinyar ma sai ya bi yarinyar can yana binta suna mu'amala, ko ba aurenta zai yi ba. Ta dinga bin sa da ta samu yanzu ya aure. Ta ce to wannan bala'in da ta shiga, ce ta gwammace, ta ce ta samu zunubi, ta san akan saka shi zina da ba halinsa ba ne ya fara, wanda da ba yi yake ba, ta kawo yarinya cikin gida ta ajiye, wanda da ta bar shi auren tun farko ce ta san haka ba ta faru ba. To amma yanzu alhamdulillah ya aure, kuma da ta auren sai auren ya zama mata alkhairi. Domin kuwa bayan an aure kishiyar shekarar ta 1 da watanni tana fama da ciwon ɓarin jiki. Wannan kishiyar 'ya'yanta uku ita ke kula da 'ya'yanta, take masa dukkan ɗawainiya gidansu ɗaya, wanda kuma ta zama mata alkhairi. Da ba a kawo ta ba yanzu ba ta san yadda za ta rayuwa ba. Ta ce dan Allah in fito in gaya mata, wani auren in kuka ki, in aka yi shi alkhairi ne. Ta ce yanzu an kawo mata kishiya, kuma kishiyar ba wani abu take mata mara kyau ba, ta zama mata ma rana take mata da alkhairi. Domin kuwa mutane ma suna ta ganin ya za a yi ma kishiya ta dinga jinyar ka. Ta ce kuma yanzu a haka suke. Allah kuma ya ƙara musu zaman lafiya. Sayyidina Abdullahi bin Ja'far Abu Talib yana cewa iyyakum wal girati fa innaha miftahu talaqu. Yace ina hana ku, na hane ku da yin kishi, domin cewa shi kishi kamar wata ƙofa ce kuma buɗi ne na yin saki. Saboda shi kishin mace kowane lokaci in ta fara abin ya zurfi, in ka ishi mijin da rigimar da hayaniyar, ƙarshe a ce za a yi saki. Gaba ɗaya harka ce wacce shi ɗan ya riga ya raya mata cewa duk lokacin da aka ɗauko aure za a yi miki kishiya, to ai kawai za a zalunce ki ne, ko kuma a'a tunaninki ai za a kawo wata ta canja miki tsarin rayuwarki, ko kuma a'a ya samu wata dama da zai banzatar da ke ko ya wulaƙanta ki, wanda kuma duk ba wannan ba ne ba. In dai kika miƙa al'amarinki zuwa Ubangiji, kika karɓi wannan abu da ya miki, wannan tsari tun da shi ya tsara, kin san Ubangiji ya fi kowa adalci, kika karɓi wannan, to da ranki da lafiyarki, in dai da wannan manufan ne ma, ke ba ke zaki yanke wannan hukuncin ba. Domin azzanna zambo walau kana haqqu, zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne, ko babu wanda ya san gaibi sai Allah, la ya'lamul gaibu illa Allah. Dan haka duk lokacin da mijinki ya ɗauko kishiya wai zai miki aure, zai ƙara miki abokiyar zama, to ki sa wa Allah cewar Ubangiji kai ka nufa ai min wannan, to Allah ka sa ta zama alkhairi a rayuwata da shi mijin baki ɗaya. Allah kuma ya mu kwanciyar hankali, zama lafiya. Amma wannan yawace yawacen malaman da ake yi, ƙarshe duk abin an gama shi da tsibbace tsibbace, an gama ci miki kuɗin da ƙawaye munafikai sun gama ziga ki, kuma Allah ya yi ikon sa ya ce sai an yi, kuma a zo a yin daga baya kuma abubuwa su ta fitowa, abubuwa su zo dai babu daɗi, abin ya cakuɗe. Don haka duk a kullum mata mu dace hayyacin mu, mu ɗauki al'amuran mu koma da su zuwa Ubangiji. Allah shi ya hukunta ya ce a yi shi, kuma Allah ya fi kowa sanin me ya dace, ya fi kowa sanin tsari. Ke ba za ki tsara wa Allah yanda ya kamata yi ba. Allah shi ne masanin daidai, shi ya san abin da yake nufi da hikimarsa da ya ba su dama cewar su yi hakan. Don haka mata, wannan makaman duk a ajiye su. Rayuwar duniya buƙatar guda ɗaya ce, ka sadu da Allah lafiya. Ka yi rayuwar, ka yi aikin da za ka je can ka girba, domin ba a gane ɗan gata sai a can a gidan lahira, a gidan kiyama, a nan ake gane wanda ya fi wani. To don haka wannan ƙoƙarin da kokawa, ki yi ƙoƙari ki iyayen ki kiga kin tsaya kin kare alfarman manzon Allah da sunnan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin yi biyayya Allah da manzon. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace tun da nake ban taɓa kishi da wata mace irin Nana Khadija ba, Allah ya ƙara mata yadda. Saboda yadda manzon Allah yake santa, yake yawan ambatanta, ina jin kishi a cikin zuciyata. Wata rana sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta. Sai take cewa, ya Rasulullahi, me za ka yi da ita? Tsohuwa ce fa, bayan Allah ya riga ya musanya maka da ni gani yarinya, amma kai taiwa kiran sun ya ce Allah bai musanya min da ita ba, in ji manzon Allah.
Yace domin ko ita ce matar da ta fara musulunta, ita ce wadda ta bada dukiyarta a cikin addinin musulunci, ita ce uwar ƴaƴana. Manzo Allah ya dinga gaggaya mata irin gwalagwalai da irin daraja da mutuncin na Khadija, Allah ya kara mata yadda. Wanda ƴar uwar gida, abin da ake gani a nan gurin shine wannan faɗar da kishin ba zai sa soyayyar manzon Allah ta ragu akan Nana Khadija ba, sannan kuma ba zai sa matsayinta ya ƙasa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ma ƙara gaba da zai yi, ya ƙara daraja, ya ƙara mutunci. Wanda kuma sai ta tsaya ta natsu, ta fahimci halaye da irin ɗabi'u na Khadija, ita ma sai ta sa ɗamara take koyi. Wanda a wannan koyin da take da Nana Khadija, sai ta zama ita ce mowa ita ma, wanda ita ce matar da har yanzu ta ba a samu kamar ta ba. To don haka, ala kullu halin, abin da ake so shi kishi, in kina so ki kishi na sosai, kishi na asali shine ki sa ɗamara. Kar ki yadda zuwan wata ko wata a rayuwarku ta sa wai ki dinga kin yi wa mijinki wani abu, domin wannan wata dama ce an miki kishiya, maimakon ki kama mijinki hannu bibbiyu, ya ƙara sanin martaba da mutuncinki, ki fita iya girki, ki fita iya kalamai, ki fita iya kwalliya, ki fita iya tsafta, ki fita iya tarairaya da kula da shi, sai kuma ku sakaci, sai a dinga wani ƙorafe ƙorafe da rigima ta yau daban ta gobe daban, kishi kishi, ya je can yayi minti kaza, ya je can ɗakin yayi awa kaza, ai ke baya miki adalci. Duk wannan kina ƙara bata likaci, kina ƙara bata dama ta ƙara shaƙuwa da mijinki ne. Ki kwantar da hankalinki, ke ma ki jajirce, duk abin da kike masa wanda yake so ki ƙara ninka masa. Wannan shine asalin kishi. Amma yawan ƙorafi da yawan maganganu ta za miji ƙwaƙwalwa, kina ƙara fita daga zuciyarsa ne, yana ƙara tsanaki ne, yana kallon ki ne a matsayin ke ce matsalarsa, ke ce damuwarsa. Amma in kina so ki gane ke kin cika mace kuma kina da kishiya, to ki a ƙara ganin ƙoƙarin ki da dagewar ki gurin kula da miji, ki kyautata masa, biyayya, mutunta shi, addu'a, fatan alkhairi, godiya, duk abin da ya ka karɓi ki gode, ki gyara jikinki, kar ki bari a bakki a baya, tsaftar muhalli, tsaftar jiki, iya lafazi mai daɗi. Kada ki bata dama ke baki ta dinga yi, to a nan zaki ga cewa ai ba a min adalci ba, nan ko laifin ki ne. Rashin adalcin me? Jibilatul qulubu ala hubb man ahsana ilaiha. Zuciya tana son mai kyautata mata, aka Allah ya halicce ta. Amma kin saka wa wata miji kuma ki dinga cewa an ƙwace miki miji, wanda da mijin watakila haƙoƙinsa kike danne masa, yanzu kuma ya sami mai fito masa da haƙoƙinsa, don haka zai fi ganin girmanta da martabar ta fiye da ke. Zai ga ashe da can sakaci kike da shi, yanzu ya sami mai kula da shi, dama haka aure yake. Wanda ke shi ake gaya muku kullum, ba sai an miki kishi ya kula da mijinki ba, tun kafin wata zo ki tsaya akan gaskiyarki, ki tsaya akan kulawarki, ki tsaya akan ko da mata kishi ye mana yawa. Kishin da muke marar amfani ne, wanda yake jawo mana halaka da damuwa da bala'i da tashin hankali. Domin kuwa duk ƙarshen irin kishin nan da muke, ƙarshen sa mu yake koma kanmu, ya zama mana fitina da dana sani. Musamman mata, mu kullun kishin mu akan harkar ƙara aure ne. Da zarar mace mijinta ya ɗauko aure, sai ta ɗaga hankalinta, sai ɓacin rai, sai fushi, sai zage-zage, sai ɗaga masa hankali, sai shirka, sai sire da rayuwa. Babu abin da ba ma yi akan kishi. Wanda kuma shi wannan kishin munana wa Allah zato ne, domin Ubangiji shi ya musu umarni da cewa in sun tashi auren mataye, shi aikin ma na auren da bi aka ce a fara. Fankihu ma lakum minan nisa'i masna wasu lasa warida. Asalin aikin ma da biyun aka fara, sannan aka ce sai ku yi uku ko ku yi huɗu, amma sai in ba za ka iya adalci ba, kenan rauni ya zo gurin, sai a rashin adalci sannan aka ce kai ɗaya. Kenan idan ma mutum mai ƙarfin zuciya ne, zai ƙoƙari ne ya fara da biyun, tunda haka umarnin ya zo. To amma mu da zarar an ɗauko aure sai mu ɗaga hankalinmu, sai cin mutuncin juna, wanda a ƙarshe kuma wannan in ya yawa kishin halaka yake zama mana, mu muke faɗawa a ciki. Maimakon a rasa sami gida sai a rasa ido. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ɗaya daga cikin matayensa, sai wata iyalinsa wadda ba girkinta ba ne ba sai ta yo girki, ta kawo talgen nama a cikin samira, ta ce a kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ɗayar. Da aka kawo masa talgen, sai wacce yake ɗakinta ta daki hannun wanda ya kawo su talgen ya zube. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam yake kwashe wannan talgen naman, sai ya ce musu, gashi ku ci abin da mahaifiyarku ta zubar na kishi. Wanda kuma sai da ta ba da wannan, ma'aiki ya tsaya ta kawo sabon kwano ya bayar, aka kai wadda ka talgen, ita kuma aka bata tsohon. Sannan kuma kishin bai mata rana, bai mata amfani ba. Saboda me? Ta abu na farko ta ɓata ran shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, ta sa shi aiki ya zo na ya tsince wannan nama da talgen nama da aka zubar. Sannan abu na uku kuma, ta mayar da abin da ta asara da ta samar, ta sar yadda asarar da ta mayar. Kun ga gabaki ɗaya babu riba a cikin wannan kishin.
Kishin da ake so mutum ya yi a gurin bautawa Allah da biyayya a gurin Allah da manzon Allah, a nan ake so a ga kishinka. Lokacin da ake so a yaƙi, ana cikin ƙoƙarin tabbatar da maganar Allah da martaba ta addinin musulunci da kare martabar manzon Allah, ana ake so a ga yaƙinka da ƙoƙarinka, shine kishi wannan. Amma don wani zai aikin alkhairi, ka yake mummunan zato, ka ce kai ba za a yi ba, ko wanda Ubangiji ne ya halatta, kai kuma kana yaƙi, kana fito na fito da umarnin Ubangiji.